Wannan program da za ku fara kallo, mun shirya shi ne sabo fil a leda, wanda muka mai laƙabi da Tubalin Gidan Iyali, wanda Dr. Sheikh Hassan Abubakar Dikko zai dinga kawo muku shi duk ranar Monday, ranar Litinin kenan. Idan kuna da fatawa ko tambaya, to ga lambobi nan a gaban talabijin ɗinku, za mu sada ku da shi Sheikh Dr. Hassan Abubakar kai tsaye domin ansa fatawoyinku. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan darasi namu na yau, yau ma kaman kullum, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci dangane da abubuwan da za mu karantar da juna a wannan fili namu mai tarin albarka, Tubalin Ginin Gidan Iyali. Ginin gidan iyali na bukatan tanadi, na kuma bukatan ɗaukan matakai tun farko. Kuma kullum shi aure yana bukatan ya zamanto in za a yi shi ya zamanto yana da manufa, kuma yana bukatan lokaci. Domin me? Saboda auratayya wace irin mu'amala ce wadda da ni da kai da shi in mun yi za mu amfana wajen samun zuriya ko kuma gina gida wadda yake na iyali, wanda yake nagartacce, wanda duniya zai karu da wannan gida. Waɗannan iyalai za su zamanto masu rayar da wannan ƙasa tamu da muke raye a kai. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala na gaya wa Annabi Adam alaihi salam cewa ni na aza ka a bayan ƙasa zon ka zamanto khalifata. Kaga ko a ce mutum ɗaya bai zamantowa khalifa, mutane ba sa zamantowa khalifofi sai in an zamanto jama'a masu ɗimbin yawa. Wannan ita ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wannan kira da Ubangiji yayi cewa ya ayyuhan nasu, wannan bai ware wani mutumi daga cikin bani Adam ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta daga Annabi Adam da Hawwa'u, wadda daga nan aka samu zuriya wadda take mai ɗimbin yawa a ƙarƙashin turban auratayya, a ƙarƙashin turban tsara zaman gidan iyali. Tabbas ya kamata da ni da kai mu sani cewa idan an ce za a gina gidan iyali, to lallai akwai jagorori waɗanda za su zamanto su ne suke jagorantar yadda za a gina gidan iyali ɗin nan. Kuma akwai dokoki waɗanda su za a bi, sannan wannan gida ya ginu, a san cewa an haɗa zuriya wadda take ba. Babu shakka, na sani, ka sani, kana sauraro na tafsiran malumma na tarihin yadda Annabi Adam alaihi salam yake haɗa auratayya na 'ya'yansa, wadda saba wannan ƙa'ida ta Annabi Adam ita ta janyo ɗai ya kace ɗai, aka samu saɓani tsakanin Kabila da Habila. Wannan kaucewa yadda za a gina gidan iyali ne ya haifar da har aka samu kisan kai, wani ya kashe wani. Saboda me? An kaucewa dokokin Ubangiji, kuma an kai ƙara, Ubangijin ya yi hukunci, wanda aka masa hukunci ya ce bai yadda ba. To yaya za a yi a zauna lafiya tunda an saba wa dokar Allah? Don haka a yau da ni da kai, wallahi, da 'ya'yanmu, idan dai har muna son mu zamanto mun samu zuriya ba, dole mu dawo ƙarƙashin inuwa, ƙarƙashin laima, ƙarƙashin karantaswa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya karantar da mu, yadda ya ba mu umarni na gina gidan iyali. Don haka tun farkon fari ba a barin matashi ya zamanto ya ɗau tsawon lokaci Kuma alhali ya kai matsayin riƙe iyali, ba a nuna masa muhimmancin yin aure ba. Idan ka bar ɗanka bayan ya balaga, idan ka bar ɗanka ya zamanto sai inda yake so zai tafi ko sai abin da yake so zai yi, alhali kana da halin ka masa aure, kana da halin ka riƙe shi, kana da halin ka masa gida, kana da halin ka koya mai sana'a, kana da halin ka karantar da shi domin a sama masa abokiyar zama, duk kai watsi da wannan. Karatunsa ba kai ba, sana'arsa ba kai ba, ilminsa ba kai ba, tarbiyyarsa ba kai ba, kai dai ba ka son dukiyarka ta taɓu, har ya zamanto ya kai munzili shekara 20 da 30 da bai yi gida ba, to babu shakka kana daga cikin waɗanda suka zamanto Ummul khaba'isi na rugujewar tarbiyyarsa. Don haka nan ya ku iyaye, da zarar kun ga 'ya'yanku sun taso sun kai munzili, alhali kuma kuna da daman taimaka masu su yi gida, to taimaka masa ya gida. Wannan ita ce kariya gare shi, ka tsare shi daga fadawa cikin tarkon shaidan. Wannan shine malamai ke kira azwajul mubakkir. Haka nan ɓangaren ɗiya mace, mun sani cewa inda duk tarbiyya takan kama, ba kasafai ake barin 'ya'ya mata suna yawo haka nan sakaka ba. To hatta ita ɗiyarka mace in ta kai matsayin zuwa gidan miji, to ka tashi haikan ka nema mata miji na ƙwarai wanda zai aure ta. Amma kasto, 'ya'yanmu na yanzu zamani ya kai ga wai sai dai yarinya ta ka maka wanda take so. Idan ta ka maka wanda take so ɗin nan, to nan ne za ka yi tunanin cewa za ka aurar da ita. Kuma har ila yau abin da ba sa iya fahimta shine iyaye su ne waɗanda suke da responsibility, nauyi na aurar da 'ya'yansu, zaɓa wa 'ya'yansu mazaje waɗanda suke na ƙwarai, mazaje waɗanda suke tsayawa akan harkokin rayuwarsu. Don haka idan ka bar ɗiyarka sai dai ta ka maka wanda zai aure ta, sannan kuma in sun daidaita ka ce kai ma ka yarda, wannan babban kuskure ne. Don haka ya ku 'ya'ya mata, gata ce babba iyayenku su zaɓo muku mazajen da za su aure ku. Amma idan kin ɗauka cewa a ni ma yanzu na zamanto kaya abin talla, sai dai a kawo wani ya zo ya ganni, sannan in ya ce yana so, sannan ni kuma a ɗaura mana aure da shi, ai wannan gata ce ƙwarai da gaske. Ke a bar tallace, domin wanda ba a amince da shi ba, ba za a ɗauke ki a haɗa ki da shi ba. Dole ne iyaye maza waliyai su zamanto suna lura da waɗanda za su ba da auren 'ya'yansu gare su. Zuwajul mubakkir, yin aure da wuri, wani abu ne wadda ke taimakawa ɗiya mace ta zamanto katangiggiya kamimmiya. Zuwajul mubakkir wani abu ne wanda ke taimakawa shi ma'auri ya zamanto ya samu wato tsaro da katanga na mai da hankali wajen kula da harkar iyalansa. Wani abu muhimmi ne ƙwarai da gaske, abin da ya kamata iyaye su gane, abin da ya kamata su waɗanda za a aura su gane, su iya fahimtar muhimmancin aure na wuri yana da gayar fa'ida. Amma idan ka bar ɗiyarka ta zamanto ta kai matsayin shekara 20 da har ta satan ta musulmi, auren wuri wato shine katanga ga ɗiya mace, auren wuri shine katanga ga ɗa namiji. Kuma aure na wuri shi ke haifar da idan Allah ya ba da zuriya ɗaya ba, ya zamanto ka taso tare da 'ya'yanka. Wani lokaci ma in an ce wane shi ne mahaifin wane, sai a yi ta mamaki. Me dalili? Ya yi aure tun da wuri, tun kafin ya kai shekara 20 ya yi gida, ko bai wuce shekara 20 ba ya aure. Lokacin da yake da shekara 45, idan Allah ya ba shi haihuwa da wuri, sai kaga 'ya'yansa sun haura kan shekara 20. Don haka nan shi a wani lokacin da ya kai shekara 45 yana da 'ya'ya masu shekara 20 ko 20 da wani abu.
Lokacin da ya kai shekara 50, yana da 'ya'yan da suka kai shekara 30. Ɗan ko da ya kai shekara 30, ba inda baya iya zama, ba abin da bai iya yi, ba matsayin da ba zai iya rikewa ba, don hankali a lokacin ya zo masa. Sai ka iske da iyayen matan da iyaye mazan duka suna nan cikin koshin lafiya da cikakken hankali da nutsuwa. Ana sunan jikarsu, ita ma ta haihu, ana sunan wato ƙanin wato babban ɗansu. Don haka da sai ka iske uwa wadda take mahaifiyar ita matarka tana haihuwa, sai zamanto zai yiwu ya zamanto an samu haihuwa uku a lokaci guda. Surkarka ta haihu ba a kai kwana 7 ba, mamarka ta haihu ba a kai kwana 7 ba. Akwai albarka ciki, akwai.